Da kuma salati ga manzon tsira, annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ta ɗauko wani ɓangare irin cikin abin da kuɗubar rana ya ta kunsa, shine wata mai albarka fa ya tunkaro mu, wata mai dimbin alkhairi ya matso gare mu. Ya kamata mu yi mazukatan magaran bawo, mu shirya marohinmu cewa za mu kusanci Ubangijinmu sama da da. Mu shirya ma'ajihunmu saboda ibadan da aka shirya mu yi, akwai amfani da ajihu da ruhi da gangan jiki. Kar mu zama kamar wancan, azumi na kusa zuwa yana ce ka a yanzu za mu shiga takura, gashi ana bazara, kishi zai dame mu, ba dama a sha. Kar ka zama kamar shi, bala ka shirya shirin farko abin da ka jira na ita yau na kudu ba. Ka yi abin da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke faɗi ma Allah. Sai ya yi wata 6 bayan Ramadan suna roƙon Allah, Allah ya karɓa musu azumin su. Da zarar wata 6 kuma ya tunkaro, suna roƙon Allah, suna "Allahumma ballighna Ramadan fil imani wal mu'afati wal afiya wa wafatur rizqi ya rabbal alamin." Addu'a da suke yi. Idan shirya ta shirya, zuciya ta yadda, to shi ke da sai zango da biyu. Mun ɗauki zunubi da yawa a baya, mun yi ma Allah laifi dare da rana. Wannan huɗuba ta yau za ta yi bayani akan gaggawan tuba zuwa ga Allah, domin idan ka shiga watan Ramadan kana azumi da zunubi da yawa, ba ka riko da abin da Allah zai gafarta maka ba, to sai azumin ya zo kankar zunuba sai ya haura shi. Wani irin laifi ne wannan gingima gingiman laifukan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya lissafa mana sunayensu, mun yi dumu dumu a cikinsu? Laifin nan da Allah ya ce sai mun nisance shi, sannan sai gafarta mana ƙanana. Da Allah da kai cikin wahayi da saukar ya ce "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." In kuka nisanci manya-manya gingima gingiman laifukan da muka hana ku kuka bari, to za mu kankare ku ƙanana. Sallolinku, azumominku da sauransu za su kankare. Haka kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce salawatul khams, salloli biyar da musulmi suke yi, wa juma'atu ila juma'a, da juma'a da suke taruwa su yi ta irin wannan da wanda suka shuɗe, Allah ka samu na yi dace, wa Ramadan ila Ramadan, da Ramadan zuwa ta Ramadan din, manzon Allah da harshen sa na hayi ya ce mukaffiratun, masu kankare zunubai. Sai ce in ijtunibatil kaba'ir, idan musulmi mu'mine suka nisanci manya-manyan laifuka. Za ka wata mai albarka ya zo, mutuba tuba kuma ta zama to na gaskiya. Kowa ya san sirrinsa, Allah ko ya fi ka sanin sirrinka. Da gari ya waye zuwa yanzu da ka zo masallaci, ka kalli yadda ka aikata ayyukan da ka aikata, ka tuba zuwa ga Allah. Kalli jiya daren da ya shuɗe, kalli yinin da muka yi a cikin Alhamis, kalli satin gaba ɗaya, ɗan uwa, kalli watan Sha'aban ɗin gaba ɗaya, ka koma ka kalli Rajab, ka koma ka kalli shekarar gaba ɗayanta. In a ce a ɗibo zunubin yanzu a fito maka da shi, sai ka ce anya zan shiga aljanna kuwa? To ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Tuban nan, in ji wannan kuɗuba, ita ce dawowa daga miyagun ayyukan da kake yi zuwa aikata kyawawa. Muna miyagun ayyuka, ga mu al'umma Annabi Muhammad, mafificiyar al'umma da Allah da kanshi ya faɗi. Laifukan da muka taro dumu-dumu na al'umman da suka gabata sun yi ɗaiɗaikun su ne, Allah ya raga-raga da su, bai ba su ba, ya ba mu labari a Qur'ani. Sun karyata manzon, sun karyata laifin da suke, Allah ya kama su. Waɗansu wani irin mutane ne ƙarfafa, dogaye, masu ƙarfi, mutum ɗaya ko zuwa biyu sai su tattara mu a masallacin nan, amma da suka saba sai Allah ya halaka su. Mu yan tsaki ne, da laifinsu da na gabansu da wanda suka zo bayansu, duk mun yi dumu-dumu a kai. Gashi Allah ya fushi da mu, yana jarraba. Watan azumi ya kusa, don Allah mu tuba yan uwa, tuba ta gaskiya. Tuba ta gaskiya ita ce wadda ba za ka sake komawa irin wannan aikin ba.
Wanda ka san kana yi yanzu, musulmi ne masu tsafi don neman dukiya, babban laifi ne a musulunci. Musulmi ne masu tsafi saboda neman kuɗi, saboda neman mulki. Musulmi ne masu kisan kai saboda sa dukiya. Wanda ba musulmi ba shi ke ɗaukan bindiga ya je ya samu ɗan uwan shi ɗan mutum ya kashe, ya ƙwace dukiya ya tafi da shi. An waye gari musulmi ne yanzu suka ɗauki bindiga suna yin roadblock a kan hanya, suna ƙwace wa mutane dukiyarsu. Musulmi ne aka waye gari suna attack ɗin gari, su kore shanun mutan garin, su cinna wuta a cikin garin, su tattaka na takawa, su kashe na kashewa. Musulmi ne suke ainihin zuwa su arresting ɗin mutum a gidan shi, su tasa shi a gaba, su kai shi dokar daji ƙarƙashin dutse, suna dukan shi, su hana shi yin sallah. Ana ce ku yi haƙuri ga kuɗi, suna ce sai yadda ya ba. Kai, mun yi ma Allah laifi. Wallahi lokacin da ya fi kowane lokaci tsada ya tunkaro, kowa ya ɗaga hannu ya sanar da ce Allah na tuba. Yan kidnapping, ku tuba. Wallahi ku ƴan uwanmu ne, muna son mu shiga aljanna. Wallahi kuma kuna son ku shiga aljanna. Informer da muke sallah da ku, muke cin kasuwa da ku, muke yin hira da ku a wuraren hiranmu, amma Allah ba mu san ku ba, amma Allah ya san ku. Watan azumi ya zo, ku bar musulmi su yi azumi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ku tuba, tuba ta gaskiya, ku tuba zuwa ga Allah. Allah na farin ciki in bawa shi na barna, ya ji wa'azi, ya tuba, ya koma ce Allah ba zan ƙara. Ubangiji ya kira bayan shi da lallashi, ya ce ya ayyuhan ladina, ya ayyuhan nas, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Ubangiji zai kankare muku laifukan da kuka aikata. Ta yaya ina zaune a nan ni da wane, kai kana wani wuri can da ba san inda kake ba, amma ina magana da kai sai ka ce min ga wani nan muna tare da shi, amma ya tashi ya kuma yi wuri kaza? Wa ya gaya maka? Kana da ilimin gaibi ne? Wanda kake da shi wakili yake kallo na, yake kallo wanda muke magana da shi, shi yake baka labari. Wannan shi suke ce shi informer. Wallahi Allah na da kamu da ya fi naka. Wallahi Allah na da ukuba kuma yana nan a madakata. Duk barnan da kake yi na saurara maka ne zuwa lokaci. Kaga Fir'auna bai bisha ba, yana ganin wai shi mai dagawa, an yi tarallashin shi ya tuba zuwa ga Allah, ya ƙi, har ya buɗe baki ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ba na ba ban san kuna da wani abin bauta in ba ni ba. Allah ya ga mai wannan abin da ya faɗi tun da yake halitta ba wanda ya taɓa fama da shi wannan sai shi. Ya taurin kai, ya girman kai, ya ɗagawa, aka sake turo mai sako. Da kana ina ba kana an yi ka mulkin da aka baka baka kai ba kai ka baka kanka ba. Ka ji tsoron Allah ka janyo wannan magana. Sai ya sake tafko wani tsiya, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma mafi ɗaukaka. Kuna da wani, ni na fi shi ɗaukaka. Sannan Ubangiji sai kama shi. Allah ce fa akazahu Allahu nakala al-akhirati, ya kama shi kamun farko da ƙarshe. Yace inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Kai informer, ka ji labarin Fir'auna a Qur'ani. Inna fi zalika al-akhaz, wannan kamun da Allah ya ba Fir'auna a cikin ruwa ya juya shi, ya ga bala'in da ya gani, sai ya ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Allah ce al'ana wa qad asayta min qabl wa kunta min al-mufsidin. Yanzu ne zaka ce ka yi imani bayan an daga ma kafa, an maka nasiha, an maka wa'azi, an maka khutba, ka ki? Daman da kake da shi ta kubci, yanzu ba magana. Al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau zan fidda kai da kai da gangan jikin naka dan duk wanda zai zo bayan ka ya ɗauki izina daga gare ka. Shi yasa Allah ya ga suratul Nazi'at, inna fi zalika la ibratan. Ba ke so ya ɗauki izina, Kai yan koma ka kai Fir'auna. Shi ɓaro-ɓaro ne, security shi sun kai wajen mutum 100,000 daga ciki har waje. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bar bayan Allah su saka su wala azumi da za su zubi gaban Ubangiji suna yi, suna so su je kasuwanni, suna so su kwanta a gida su yi bacci, amma da zaran waya ta motsa sai gaban su ya faɗi. Allah ya yi gaskiya, ya ce zai jarrabe mu, ga shi kuma wannan cikin jarrabawa. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, za mu jarrabe ku da tsoro da kuma yunwa. Ya Ubangiji, ka za jarrabe mu da na farko. Halin da muke ciki muna cikin tsoro, sai dai mutum bai da hankali. Kafin abin da ya biyo bayan tsoron yunwa, kafin abin da ya biyo bayan wannan karyewar tattalin arziki, kafin bayan shi mutuwa, sannan abin da ya shafi amfanin gona. Allah ya faɗa lambobi guda biyar ne, sai ya ce wa bashirin sabiri, ya Muhammad, kai masu haƙuri cikin al'umma ka bishara. Ya Ubangiji, ka azurta mu da yin haƙuri. Ya Ubangiji, ka azurta mu da cin jaraba wanda kake jarraba mu. Amma wajibi ne mu tuba kadiyya ko batun da muke kai kenan, mu dawo daga miyagun ayyuka irin waɗannan manya-manyan nan da ƙanana wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce mu yi ba, bal ya hana mu ne. Kisan kai bala'i, ƙwace bala'i ne, babban laifi ne. Haka nan giba, haka nan sata, haka nan shaye-shayen kayan maye, haka nan ha'inci, haka nan cin amana. Waɗannan miyagun laifuka ne a musulunci. Haka nan babban da Allah bai taɓa ma waɗansu al'umma azaba ba irin shi ne luwaɗi. Sama Allah ya sa ta dinga ruwa, ruwan ba na sha ba, ruwan dutse. Da haka wajibi ne musulmi ya tuba, tuba ta gaskiya, ya rabu da wannan ayyuka ɗin idan tsakanin shi da Allah yake sabawa, kamar yadda kuɗin ta bayani. Sharuɗa uku ne. Za dan uwa, malamai sun sha yin wa'azi a kai. Malami ya hana Allah ya kansa da rahama, haka ya faɗa cikin littafinsa: wa shuruɗu tawbatu annadamu ala ma fat. Sharuɗan tuba yin nadama, ka ce da na san haka ne kisan kai yake, da na san haka kidnapping yake, da na san haka ne informer zai zama a lahira, da ban yi ba ya Allah. Wannan tattaunawa a cikin zuciya, Ubangiji na kallon ka. Ka zo ƙofar farko ke, sai ka je na biyu, za mu maka. Wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi, da niyyan ba za ka sake koma irin wannan ba. Duk wanda ya gayyace ka zuwa wajen wani jangul a haɗa wani abin da za a yi, ka ce ba na ne wannan. Allah na jin kai na murna. Sannan na uku, wa ayyatu rakal ma'asiyata, saba wannan da kake yi, Allah ya hana kake yi, ka bashi fi sa'atiha, in ji malamin Allah ke ko a cikin lokacin da kake jin daɗin ciwa-ciwa, ka bari. Malam ya ce in kana mutalabbisan biha, in ya zama to yana cuɗanya da wannan aikin, ya bashi. To da zarar mutum ya mana tsakanin shi da Ubangiji, ya yi faɗa ma Allah wannan, to shikenan Allah ya gafarta mishi. Allah ka gafarta mana. Idan ka ɗauki haƙƙin wani, ka karɓa mai miliyan 1, 100,000, 500,000, miliyan 100, ka karɓa, ka je ka kashe, zo ka ce ya fi maka. An yi da ni, amma na riga na tuba, ba abin da zake da shi yanzu, ka yafe mu. Ni na ba da labari aka zo aka arresting ɗinka a gida, an raba kuɗin da ni, amma ga ɗan abin da aka bani, ka yafe mu. Duk wanda ya san haƙƙin wani na ainihin hannunsa daidai da hancin dabino, ka je ka nemi halacci ko ka maida mai da dukiya. Sharɗan ya zama gidan ɗan wa ko dike ko dike. Amma ba za ka ce ka tuba ba, ga haƙƙin wani a jihunka, Allah ya karɓi tuba, ba zai karɓa ba sai ka maida. Ko da cin mutuncinsa kai, ka ce wane matsiyaci ne, amma ba shi anan ba, bai ji ba, kuma ya aikin tsiya, baka je ka mishi wa'azi ba, sai ka ce ai wani matsiyaci ne, ka kalmar matsiyacin nan ka yi da shi. Allah ya halatta mana mu yi da ƴan uwanmu koko ya haramta mana? Jama'ar musulmi, tambaya nake yi.
Ya haramta.
Ya haramta mana. Tun da ko ya haramta, mun ci mutunci kenan. Saboda haka sai mu je mu nemi halacci. Wanda na yi da kai, amma don Allah ka yafe mu. To duk wanda ya haka shi kenan. Amma mutumin da bai bari har sai an je gaban Allah, to dan kidnapping ba zo gaban ka da bindiga, jikin ka ya firgita, Baka taɓa ganin mala'ika ba, to ya za ka yi da mala'ika? Baka taɓa ganin aljani ba a wani kafin mala'ika, baka taɓa ganin shi ba. To ina kuma ga ka ga Ubangiji kuma ka saba mishi? Yaya za ka ji? Yaya za ka yi? Rawan jiki da kaduwa da suma da firgicewa, kuma ba za ka mutu ba sai ka ga Allah, sai ka fito da wannan abin da ka cire ma wancan, sai an mayar mishi. Kuma rana ne yau la yanfa'u malun wala banun. Dukiya a ranar ko nawa ka tara ba zai amfani ba, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya ji ba mushriki ba, bai ci haƙƙin kowa, shine qalbun salim. Da haka duk wanda ya san ya cuci wani, duk wanda ta san ta cuci wata, ko da da ɓange ne, ta rubu guda ɗaya ko albasa guda ɗaya ka cire ko ta cire, sai maza da nemi halarci ko ya nemi halarci. Ba da tana naira ba da tana kwabo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masahabai wata rana: a tadaruna man al-muflisu fina? Kun san fallasashe a cikin mu? Suka ce: na'am, man la dirham lahu wala mata', wanda bai da kwandala ba fincika babu kama siya, shine fallasashe. Annabi ce: la la la, al-muflisu min ummati, fallasashe a cikin al'umma na tashin alkiyama, man ya'ti bi salatin wa siyami, shine mutumin da zai zo da sallah ta cika, zai zo da azumi shekarun da ya rayuwa ta cika, wa qada shatama haza, amma ya zagi wancan, wa qazafa haza, ya ma wancan qazafi, wa akala mala haza, ya ci dukiyan wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to sai a ɗibi kyawawan ayyukansa, tunda ba ko kandala ba ta cika sallolin da ya, sai a ɗibo sai a ba wancan da ka ci, sai a ɗibo azumin sai a ba wancan da ka ci ka ha'ince shi ko ka ci amanarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in faniyat hasanatuhu, idan wanda ya wannan aiki, kyawawan ayyukan shi duk sun ƙare, wa fi min khatayahu, duk wanda ka cuce za su zo gaban ka ne fa, Allah zai zo da su gaban ka, kowa yana neman ka biya shi. To shi kenan sai a ɗibo kuma zunuban waɗancan da suka aikata, tun da kyakkyawan aikin ka ya ƙare, sai a ɗibo miyagun aikin da suka yi ba kai kai ba, sai a ɗora maka akan tun da ba ka da abin da za ka biya su. Annabi ya ce a ƙarshen san matsari hafin na, sai a jefa mutum a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa musulmi, mutum mai tuba ta gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wajen neman yafiyan wanda na cuta, dole sai na bayyana masa abin da na yi?
Malamai suka ce ka iya sa kaiwa saboda ka samu tuba. Ka ce ba da na maka ba daidai ba, don Allah ka yafe mu, ba na so mu je gaban Allah muna tsaye da kai ba abin da zan baka, ka yafe mu. Sai ka ce mishi to ka yafe. Kai kuma kar a zo gaban ka ce an zo neman ya ka ce sai ka gaya mu abin da kai. Ba inda Allah ce kai haka, ba inda Allah ce kai haka. Wal ya'fu wal yasfahu, lalle ku yafi, lalle ku yi rangwame. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ko ba ku so Allah ya gafarta muku ne? Muna so. Wannan ayata sauka sanadiyar sayyidina Abubakar. Don haka duk wanda aka zo gaban shi aka ce don Allah ka yafe mu, to ka ce na yafe. To nan take shi kuma Allah ya ce ni kuma na yafe maka naka duka. Allah ka yafe mana. Don haka mu tuba in uwa musulmi. Watan azumi ya zo, saura kiris, ran da rana yake saura kwanaki kaɗan ga mai yawa rai fa. To bai kamata mu shiga da zunubi niki niki ba, bai kamata ba bakin mai zama to da jina na yan uwanmu ba. Duk inda muka zauna mu dinga aibata yan uwanmu, muna zage su, muna yi da su, bakin mu yana yi kaca kaca da jini, amma ba ma kallo. Don annabi ya ce, Allah da kanshi ya ce, duk mutumin da kai da shi bai da kamar ka ci nama shi. Ɗayan ku zai ɗan uwan shi zai mutu, uwa ɗaya uba ɗaya, ana wanke shi za a kai shi makabarta, ya zo da sabon wuƙa ya ce bari ya riƙe cinye ya je gasa ya ci. Ba ɗan adam zai yi wannan. Allah ce fakar hikimu laifi ne babba. Zaman mu na karkara yana da alaƙa da wannan. Da haka duk wanda ya zo da fanka zai da wani, ka ce tashi, ba sana'a na ba kenan, ba na sana'an banza, ina yin sana'an da zai amfani ne, ni ma mai laifi ne, ina ji da kaina ne, kar ka kawo magana wani da zaga yau bai sake zuwa ba. In ba kai ne mai ruwa ka tashi a wajen da an fara magana, Allah ce ka tashi a wajen domin ka zauna lafiya. Dan ba wayewa ba ne, ba cin nasara ba ne ka dinga yi da wani ka manta da naka ne. Kuma in yayi abin da ba daidai ba, ai shu'umin abu ne zunubi. Idan ka ci gaba da yi da wani akan abin da yake ba daidai ba, sai Allah ya cire mai hula jaraba, sai ya dora maka ya ga ya aka yi. Ba wanda Allah zai dora mai jaraba ya ci jaraba, sai Allah ya taimake shi. Saboda haka wajibi ne mutum ɗan uwa musulmi, to ba kuma ta gaskiya na da nana ta wannan ba.
Ba irin tuban nan na muzuru ba, a tuban da zaka bar abin da kake gaba ɗaya, ba za ka sake yi shi. Allah ka gafarta mana. Allah, muna cikin tsoro a wannan gari, sauran maƙotan. Allah Ubangiji, ka aminta da mu da tsoron da muke ji. Waɗannan masu wannan aiki bayan ka ne Allah, kana kallon su inda suke zuhaliya, ka san shirin su da tare da su. Ya Ubangiji, muna roƙonka, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirya da mu da su hanya madaidaiciya. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Ba su kaɗai ba Allah, har da masu ba su labari, informer ɗin nan. Ya Ubangiji, su wani masu shiryuwa ne, Allah shirya da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka mana maganin su. Yadda Fir'auna bai fi ƙarfin ka ba, su ma ba za su ƙarfin ka ba. Allah ka mana maganin su. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.